Me rija'a? Abinda muka faɗa cewa suna cewa duk ɗan Shi'a daga cikin aƙidar su akwai cewa za su sake dawowa wannan duniya su zauna kafin tashin kiyama fa, a raya su zo su zauna a kan ƙasa su yi mulki. Kuma wannan mun karanta aya ta ƙur'ani ta ƙaryata su, ko ba haka ba? Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani ya ce hatta idza jaa ahaduhumul mautu qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Ma'ana wanda ya ce za a tashi kafin kiyama ƙarya yake yi, ba za a tashi ba sai kiyama ta zo. Kuma in kiyama ta zo aka tashi, to hisabi za a yi. In aka yi hisabi, kowa za a kai gidan da ya dace da shi, bayan abubuwan da za su faru da siraɗi da awun aiki da waye da waye, kowa za a kai shi gidan da ya dace da shi. Allah ya kai mu gidan aljanna. Jama'a mun gane wannan karatun? Abin da ya kirkira shine ar-raja'a qabla an yuhditha ma ahadatha. Kafin ya kirkiri abin da ya kirkira, ya ba mu labari mun karɓa, amma da ya lalace in ya karɓa ma ba ma yadda. Wani mai waƙa da Hausa, ka san wasu waƙoƙin akwai hikima, ya ce ga wani ya magana ta zam ƙarya, kuma ya sake ta zam ƙarya, kuma ya sake ta zam ƙarya, in dai in yi maganar mun bar ɗauka. Ko ba haka ba? In dai mutum ya sharara ta, to shikenan mutunci kuma ya zube. Ku lura da wannan da kyau jama'a, kar ka yadda a san ka da ƙarya, kar ka yadda ka shahara da ƙarya da ƙage. In mutuncinka ya zube, mutunci madara ne, haka ne? Wane madara ma? Allah taimake mu. Wa haddathani Salamatu ibn Shabib haddathana al-Humayd haddathana al-Humaydi haddathana Sufyan قال كان الناس يحملون عن جابر قبل أن يظهر ما أظهر، فلما أظهر ما أظهر اتهمه الناس في حديثه وتركه بعض الناس، فقيل له وما أظهر؟ قال الإيمان بالرجعة. شيما كما وانت أنا فاتا أنغاني. Jabirin nan dai ya sami matsala, ya ce mutane sun kasance suna karɓar maganan Jabiru ƙabla an yuzhira ma azhar, kafin ya bayyanar da abin da ya bayyanar. Falamma azhara ma azhara ittahamahu nas, yayin da ya bayyanar da abin da ya bayyanar sai mutane suka tuhume shi fi hadithihi, a cikin hadisinsa. Tunda ya yadda da raja'a, to sai aka fara tuhuman hadisinsa tunda ya samu matsala a aƙida. Don waccan maganar raja'a magana ce ta aƙida. Saboda haka in mutum ya lalace a aƙida, to ba abin da ba zai yi ba. Zai iya jawo kafiri ma gun mauludi, ko ba zai iya ba? Sai su yi tare. Kyan aƙida ya sa haka? Ina ruwan kafiri da in ka ce addini kake, ina ruwansa da naka, ina ruwanka da nasa. Amma a mu'amala, a kasuwa, a wurin noma, a wurin kiwo, a ofis, a aiki, a waye, wannan sunansa mu'amala. Amma in har addini mutum yake yi, ya ce addini ne ko?
To me kawo kafiri a gun? Allah raba mu da lalacewa. Wai tururuwa in kaga ta yi gashi, me kenan? Yawwa, Allah raba mu da gashin tururuwa. To, watarakahu ba'dun nas, sashen mutane suka bar maganarsa. Faƙila lahu ma wa ma azhara, me ya bayyanar? Qala al-imanu bir raj'a, ya bayyanar da imani da cewa kafin kiyama za a tashi a zo a sake wata rayuwa a duniyar nan, in ji 'yan shi'a kenan. Daga ji wanda ya faɗa haka, to hukunta masa shi'a, ko ka san shi ko baka san shi ba, ce ɗan shi'a ne. Na'am. Wa haddathana Hasanun al-Hulwani haddathana Abu Yahya al-Himmani haddathana Qabisa wa akhuhu annahuma sami'a al-Jarraha ibn Malih yaqul sami'tu Jabiran. Kun ji ko? Jabir fa ya samu matsala ba. Sami'tu Jabiran yaqul indi 70,000 hadithin an Abi Ja'farin an annabi sallallahu alaihi wasallam kulluha. Yace na ji Jabir yana cewa a wurinsa akwai hadisi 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 70,000, dukkansu daga Ja'far kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka magana ce da ba dama ta tabbata ta irin wannan sifa. Na'am. وحدثني حجاج بن الشاعر حدثنا أحمد بن يونس قال سمعت زهيرا يقول قال جابر، جابر يتي، أو سمعت جابرا يقول، كوكما ناجي جابر يناتيوا إن عندي ل50,000 حديث، أولينا أكوي حديثي 50,000، haddastu minha ma haddastu minha bi shay'in, ban ba da labarinsu ba duka ko ɗaya, duk suna guna. Kuna ji? Ƙala thumma haddatha yawman, mai ba da labari ya ce wata rana kuma sai ya ba da labari bi hadithin da wani hadisi, faƙala sai ya ce hadha min al-50 alfan, ya faɗi ɗaya ya ce to wannan ɗayan daga cikin 50,000 ɗin nan ne, da bai ba da ko ɗaya ba, da ya wari ɗaya ya faɗa sai ya ce daga cikin 50,000 ɗin nan ne. Kun san kuwa akwai alqab lil muhaddithin, laƙabi da ake yi wa masu ruwaito hadisai. Na zo na karanta a nan, akwai imam, akwai hujja, kowanne akwai adadin hadisan da zai ruwaito a bashi wannan laƙabi. Kaman karatu ne a ce wannan sakandariyan ne, wannan NCE holder ko wannan digiri, first degree ko second degree, third degree, kaga ai matakai ne daban-daban ko? To haka matakan haddar hadisi suke. Idan mutum ya faɗa kuma ba wanda ya san wannan labari sai shi kadai, to kirari kenan yake yi wa kansa. Mutane ne za su faɗa ba kai ba. Ka taɓa jin mahaddacin ƙura ya ce jama'a ku gafara ga mahaddaci ya iso? Ya ce ku kauce gani na iso. Zai yiwu? Yawwa, amma wani ne zai faɗa ko?
Ko kuma ya ce jama'a da Allah ku ba da wuri ga malam ya iso. Shi mutumin ya ce gani nan na iso, shi ne malam. Ai sai dai wani ya faɗa ko? Yawwa. Wa haddathani Ibrahim ibn Khalid al-Yashkuri قال سمعت أبا الوليد يقول سمعت سلام بن أبي مطيع يقول سمعت جابرا الجعفي يقول عندي 50,000 حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم. Aka kawai daga annabi kai tsaye. Ka san ba wanda zai ce daga annabi na samu sai sahabi ko? Ko za mu yadda in ya ce in wani can tabi'u tabi'i na can ya ce annabi ne ya faɗa min, za mu yadda? Za mu yadda. Allah sa kuna gane hadisin karatun nan. وحدثني سلمة بن شبيب حدثنا الحميدي حدثنا سفيان قال سمعت رجلا سأل جابرا. Matsala Jabir. Ji wani mutum ya tambayi Jabir an ƙaulihi azza wa jal, faɗin Allah Maɗaukaki suratu Yusuf, ya ce falan abraha al'arda hatta ya azana li abi aw yahkuma Allahu li wa huwa khairul hakimin. Ma'anar wurin falan abraha al'arda, ba zan bar ƙasan nan ba hatta ya azana li abi, sai babana ya yi min izini, aw yahkuma Allahu li, ko kuma Allah ya yi hukunci gare ni yadda ya so, wa huwa khairul hakimin, Allah shine mafificin masu hukunci. Kun ji fassarar suratu Yusuf aya ta 80. Faqala Jabirun, Jabir sai ya ce lam yaji'u ta'wilu hadhihi, wannan yanki na aya fassararta bata zo da kyau ba. Qala Sufyanu wa kadhaba, ƙarya yake yi. Faƙulna li Sufyan, sai muka ce wa Sufyan, wa ma za ko wa ma arada bi hadha, me yake nufi da wannan? Wato shi Jabir da ya ce fassararta tawilinta bai zo ba, me yake nufi? Ya ce innar rafidata, kaga rafidawa, suwaye rafidawa? Shi'a. Me dalilin ce musu rafida? Rafada daga ƙi, an gane ko? Don sun ƙi hukuncin Zaidu ɗan Ali. Rafada ƙi, abau, rafadu, imtana'u, ƙi, an gane ko? Yace inna rafidata taqul, rafidawa suna cewa inna aliyan fi sahabi, Ali yana cikin girgije. Ali yana ina jama'a? Ali yana cikin gajimare. Fala nakhruju ma'a man kharaja min waladihi, ko ba za mu fita ba tare da wanda suke fita daga ‘ya'yansa hatta yunadiya munadin minas sama'i, sai mai kira ya kira daga sama. Yuridu aliyan, yana nufin mai kiran Aliyu ne. Me zai ci? Annahu yunadi, sai ya kira sai ce ukhruju ma'a fulan, ku fito tare da wane. Ya ƙulu Jabir, Jabir yana cewa fa hadha ta'wilu hadhihi al-aya. Kuna ji? Wannan shine fassarar wannan aya, in ji Jabir. Wannan jawabin da ya kai kasan jawabi kuwa, cewa Ali yana cikin girgije zai fito nan gaba ya kira. To haka za ka samu a cikin ulumul Qur'an, Ayoyi da Shi'a suke fassarawa bisa san zuciya, daga ji ka san san zuciya ne. In kana karanta ulumul Qur'an ko irin su al-Itqan fi ulumul Qur'an ko al-Burhan fi ulumul Qur'an da sauran dai littattafai na ulumul Qur'an, za ka samu bayanai na Shi'a yadda suke fassara ayoyi da son zuciya. Amin. Na'am. Wa kadhaba, kuma ƙarya yake yi tabbas. Wa kana hadhihi wa kanat fi ikhwati Yusuf alayhi salatu wassalam. Wannan aya tana magana ne akan yan uwan Annabi Yusuf alayhi salatu wassalam. Ba ta cewa wai Ali yana cikin girgije. Jama'a, kuna ganewa ko ba kwa ganewa? Wa haddathani Salamatu haddathana al-Humaydi haddathana Sufyan qala sami'tu Jabiran yuhaddithu bi nahwin min 30,000 hadithin. Mun ji Jabir yana ta ba da labarai na hadisai kamar kwatankwacin 30,000. Ma astahilu an azkura minha shay'an, bai halatta ko ban halatta in ambaci ko ɗaya ba, ba ruwana, na bar masa kayansa. Wa anna li kaza wa kaza, ina da kaza da kaza, amma ba zan faɗa wa kowa ba. Qala Muslim wa sami'tu Aba Ghassan Muhammad ibn Amr ar-Razi qala, ya ce sa'altu Jarir ibn Abd al-Hamid فقلت الحارث ابن حصيرة لقيته؟ قال نعم، شيخ طويل السكوت. Wani mutum ne mai tsawon kawaici, yana yawan shuru, ɗawilu sukuti, mai yawan shuru. Yusirru ala amrin azim, amma yana dogewa akan al'amari mai girma, shine al'amarin raja'a. Ai a sukutu ai zainun ko? Ai yin shiru ado ne. Mutum kar ya yi magana sai inda ta dace. To amma komai iya maganarka, komai kyan maganarka, in dai aka samu kana sharara ta in ka tashi maganar, to ado ya ɓaci. Allah sa kun gane. حدثنا أحمد بن إبراهيم الدورقي قال حدثني عبد الرحمن بن المهدي عن حماد بن زيد قال ذكر أيوب رجلا. أيوب ya ambaci wani mutum yauman a wata rana, faƙala sai ya ce lam yakun bi mustaqimin lisan. Ya ambaci mutum amma sai ya ce kash, ba mustaqimin lisani ba ne. Kun ga shine abin da babin yake faɗa mana ko? Cewa ka faɗi illa da ka sani a gun mutum, ba cin nama ba ne, hasali ma bal daf'un an shari'a ko zabbun, kamar yadda ya kawo zabbun an shari'a, kare shari'a ne. An gane ko? Wa zakara akhara, sai ya ambaci wani kuma faƙala huwa yazidu fi raqam, yana ƙarin zero. Za ka fi gane wannan faɗa haka, yana ƙara zero. In ya ce raƙam namba, idan ya rubuta maka 10, in ya ƙara lamba ɗaya ya zama nawa? To ƙaryarsa ƙarama ce? Yazidu fi raqam, yana ƙara lamba. Wannan kinaya ce ta ƙarin gishiri, shafa wa labari shuni. Eh? Eh, ƙwarai da gaske. Na'am.
Idan aka ce mutum yana ƙari ko a shari'a, musamman aƙida ko ibada, yanzu a ce sallar azahar da ake huɗu kai biyar kake yi kullum, wa zai karɓi sallarka? Kana yin biyar da gangan, ƙari ko ba ƙari ba? Yawwa. Azumin Ramadan ka ce kai 32 za ka yi, kana son lada da yawa, ina magana? Ƙari, duk abin da yake da adadi to a yi shi daidai adadinsa. Ina fata an gane jama'a. Kar a ƙara, kar a rage. Na'am. حدثني حجاج بن الشاعر حدثنا سليمان بن حرب حدثنا حماد بن يزيد قال قال أيوب إن لي جارا. أيوب يتي إن ده مقبتي. ثم ذكر من فضله، ya ci gaba da ambatan kirki da falala na makwabcinsa. Kuna ji? Sai ya ce walau shahida indi ala tamrataini ma ra'aitu shahadatahu ja'izatan. Duk falalansa ya ce amma da zai yi shaida a gabana akan ƙwayar dabino biyu, ba na ga shaidarsa ta halatta a karɓe ta. Shi ma mai ƙarin ne. Amma kaga da yake yana da ɓangare na kirki, baka ji ya ce ya ambaci falalarsa ba? To amma a wannan layin wurin karɓar labari to baya ciki. Amma ta yi kai akwai yawan ibada, akwai yawan nafila, yana azumin nafila, yana kaza, yana kaza, amma in dai a karɓi magana ne to kar ka karɓi tasa. Jama'a muna bin karatun nan muna gane cewa ana ƙoƙarin kore mutum ne daga ƙarya. Kuma in ka san maƙaryaci ne, idan ya zo za ku yi mu'amala da shi, to idan da ko wani zai tambaye ka halinsa ka faɗa, in baka faɗa ba ka yi laifi, za ka sa a cuci wani. Na sha bayanin nan cewa mu'amala ta harkar auratayya, mu'amala ta harkar addini, mu'amala ta harkar jagoranci, ko mu'amala harkar dukiya, to tayu a layinsa na ibada ka ce kai wane kake tambaya, eh kai wane gaskiya ƙoƙarin sallar jam'i kam, ga nafila da azumin nan yayi ta yin nafila, azumin Litinin da Alhamis ba sa wuce shi, ga kaza ga kaza ga kaza, ga sadaka, ga zuwa gun wa'azi, amma fa wurin mu'amalar kaza kazan za ka faɗa kawai, ya rage na wanda ka faɗawa. Ina fata an gane jama'a. Na'am. Ina ne? Na'am. حدثنا محمد بن رافع وحجاج بن الشاعر قال حدثنا عبد الرزاق قال معمر ما رأيت أيوب اغتاب أحدا قط إلا عبد الكريم. Yace ban taɓa ganin Ayyuba ya yi giba, ya kira shi giba don saboda a mushakala. Mun faɗa kullum Akan yi kalma iri ɗaya amma ma'ana ta canja. Ya ce Abu Ayyuba ko Ayyuba bai taɓa giban kowa ba da ɗai sai dai Abdulkarim, yani Aba Umayya, fa innahu zakarahu faqal. Amma Abu Umayya kan da ya ambace shi sai ya ce rahimahullah, Allah ya masa rahama, kana ghaira thiqa, ba amincacce ba ne. Kuna ji? Allah ya masa rahama, ba amincacce ba ne. Laqad sa'alani an hadithin li Ikrama, ya taɓa tambaya ta labarin hadisin Ikrama, thumma qala sami'tu Ikrama, ya tambaye ni labarin Ikrama, na bashi labari. Da ya je iya faɗa wa mutane sai ya ce ya ji Ikrama ya ce kaza. Ah, Ayyuba fa bai labarin. Da ya koma ba da labari mai ya ce Ayyuba ya ce min Ikrama ya ce kaza, sai ya ce wai ya ji Ikrama, sami'tu Ikrama. Shi ya ji da kunnensa a gun Ikrama? A'a. Saboda haka Ayyuba ya ce rahimahullah, Allah ya masa rahama. Mu ma muna faɗa. Mun gane. حدثني الفضل ابن سهل قال حدثنا عفان بن مسلم حدثنا همام قال قدم علينا أبو داود الأعمى. أبو داود الأعمى شيما مثلا إيه ذاكو غني يتي يا باني لاباري قدم يا تو فجعل يقول سيتي قبل تشيوا حدثنا البراء قال وحدثنا زيد بن أرقم فذكرنا ذلك لقتادة سيمك فدا قتادة هكا فقال كذب قياكي نجي قتادة ما سمع منهم بيجي كومي أقول سوا ما سمع منهم شيئا كينا كوبا روتا ما سمع منهم شيئا إنما كان ذلك سائلا yatakaffafu nasa zamana ta'unil jarif. Ƙarya yake yi, shi fa maroƙi ne, yana roƙo wata annoba da aka yi a Basra, ƙasar Iraki. Jarif, jarif zabtarewa, irin yadda ake cewa a ƙasa ta zabtare, ƙaton kwari, watakila in aka yi ruwa mai ƙarfi sai gidan wani gaba ɗaya zabtare faɗa ciki, shine jarif. In jarafa ya zabtare. To ana cewa annoba mai zabtara da aka yi ta a ƙasar Iraki, Basra, an yi ta ne kuma a shekara ta 119, 119 ta hijira. Sai ce a shekarar da aka yi wannan annoba mai zabtarewa, an ce mata mai zabtarewa don ciwo ne, annoba ce da ta kashe mutane da yawa. Kai ka ce corona, saboda yawan waɗanda ta kashe. Kuna ji? Yawa. Sai ya ce mutumin da shekarar da aka yi annoba a Basra ya takaffafun nasa, yana roƙon mutane, ya za ka yi ka karɓi maganarsa? Maroƙi. Akwai ba ku gane karatun nan ne kam. Wai mutumin da ya zub da mutuncinsa dai har ya zama maroƙi a shekara kaza, har an faɗi garin, kuma ka zo ka yi magana ka ce ka yadda.
Wato mutum ne mai roƙo ba mutumin kirki ba ne.
Yawwa, ai lokacin da Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo gaishe ni bani da lafiya, sai Ya ce ya Rasulallah, ka ga abin da nake fama da shi min alwaj'i, ciwo ya kai inda ya kai. Wa ana rajulun zu malin, ni kuma gani da dukiya. Wala yarithuni illa ibnatun li, ba mai gado na sai ya guda ɗaya. Afa atasaddaqu bi thuluthai mali? Ba ni da kowa mai gado, ya ce guda ɗaya, na iya raba dukiya uku in ba da biyu sadaka? Ƙala la, sai ce a'a. Qultu fashatar ya Rasulallah, to rabi fa? Ƙala la, rabi ma a'a. Qultu fa thuluth ya Rasulallah, to ɗaya bisa uku fa? Qal الثلث والثلث كثير, ai ɗaya bisa uku, ɗaya bisa uku ma mai yawa ne. To a nan ya tabbata cewa a iya wasiya da ɗaya bisa uku na dukiya, tunda bai hana shi ba. Ya ce mai yawa ne kawai, amma bai ce kar ka yi ba. Sai ya ce innaka an tazara warathataka aghniya'a, ka bar magadanka a wadace, khairun min an tatrukahum ko an tazarahum alatan yatakaffafuna nas. Yatakaffafuna mahallin shayi. Ka bar su a wadace shi yafi alheri a maimakon ka bar su alatan a talauce, yatakaffafuna nas, suna miƙa wa mutane tafin hannu. Ina mutunci? Saboda haka shi wannan ya takaffafun nas ya zai zama mai mutunci? Saboda haka ku guji roƙo, ba kyau, musamman ga matashi ba abin da zai hana shi ya je ya nemi aikin da zai yi, amma ka ga ya langwabe wai yana bara. Idan kowa ya yi irin nasa, ina manoma? To in ba noma, ina abinci? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta bara sai da larura. In na ce bara ko roƙo, da larura sun halatta, kuma da ka samu kayan abun biyan buƙata wannan lokaci ka daina. Aka samu wani mai barar yana da kadarori da yawa, amma ya ci gaba da bara, ta zama sana'a. Idan an gane, kar a bashi. Idan an gane, kar a bashi. Wanda zai zo da larura, watakila ta faɗo masa, rashin lafiya nasa ko na wani nasa, irin dai larura ta abinci da sauransu, wannan ba laifi. To da ya samu biyan buƙata kuma sai ya daina, kar gobe a gan shi. To wasu barar canja da mata salo ma ake ko roƙon. Yau ya ce matarsa tana asibiti, gobe kuma matarsa tana naƙuda sai an yi aiki, jibi kuma ɗansa ya rasu, gata kuma ambaliya ta tafi da ɗakinsa. To wanne ne gaskiya a ciki? Allah ya sauke. Ba kyau roƙo, ba kyau. An ga mutumin da ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana bara, ce kai ba ka da komai ne a duniyan nan? Ya ce banda mayafi na da moɗa ta shan ruwa bani da komai. Ya ce kawo su. Ya kawo. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga ya ce wa zai saya? Bawan Allah yana kallo ikon Allah. Aka sayar, aka sayo masa gatari. Aka ce annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya saro kotar gatarin da kansa. Haba mala, da aka dasa gatari mala a jikin kota, aka miƙa masa, aka miƙa masa sauran kuɗi. Sai ga bawan Allah kafin kwana wasu sun ce 15, sai ga shi ya zo da kuɗi mai yawa rara, bayan ya ciyar da iyali a wannan kwanaki. Ya ce wannan shi ya fi maka alheri a kan roƙo ya zo maka da baƙin ɗigo a fuska ranar ƙiyama.
Lalaci mutane kawai. Idan na jin haushin wanda kalau yake yana ya langwabe. Kuma wata larurar ba za ta hana wani aikin ba. Ina nan muke ganin mai kafa ɗaya yana tura doya yana sayarwa. To wani da kafa ɗaya na ai ya samu jari. Da ya rasa kafa ɗaya ce to alhamdulillah ya samu jari. A dinga yawo kenan. Tunda mai kafa biyu ma da ƙyar ke samu, to shi gashi ɗaya ce. Sai ya ce ai ta bashi. Allah ya sauke. To. وحدثني حسن بن علي بن علي الحلواني قال حدثنا يزيد بن هارون أخبرنا همام قال دخل أبو داود الأعمى شما مثلا على قتادة فلما قام قالوا إن هذا يزعم أنه لقي 18 بدريا. Yazo dama sun gane shi. Da ya zo da ya tashi ya darji kun wannan tsoro suke kar ya je ya rudu wani da maganar ilimi amma ta ƙarya. Da je kun ga wannan littafin nan yana da wata ƙarya mai girman gaske. Ya ce ya a cikin mutanen Badar guda 70, ya ce ya haɗu da mutane 18. Ma'ana ya yi zamani da mutum takwas, ba wai ya gansu bayan sun mutu ba. 18, 18. An gane ko? Faƙala Katada, sai Katada ya ce haza kana sa'ilan qabla al-jarif. Wannan maroƙi ne fa kafin wannan annoba mai zaftare rayuka. La ya ardu fi shay'in min haza, bai san komai akan wannan ba. Wala ya takallamu fihi, kuma baya magana akai. Fa wallahi, na rantse da Allah, ma haddatha al-Hasan an badariyin mushafahatan, ba wanda Hasan ya ce Hasan bai yi magana da wani badari baki da baki ba. Wala haddathana Sa'id ibn al-Musayyab an badariyin mushafahatan, haka Sa'id ibn al-Musayyab bai ba mu labari cewa yayi magana da badari ba mushafahatan, tun tabi'i ne. Tabi'i ma ana cewa na farko farko in ji wasu, amma bai yi magana a kansu ba. Illa an Sa'id ibn Malikin, sai dai daga Sa'id dan Maliku to an samu wannan silsilan cewa yayi magana da badari ta wannan layin. Haddath time. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Akwai tambaya? Bismillah.
Mutum ne ya fita tafiya kan Mutum ne matafiyi.
Na'am. A mu gama na karatun tukuna littafin ko? Akwai mai tambaya a littafin? Na'am. Na'am. Eh. Aka kaman yaya? Halin mutum mai halinsa? Akan harkar aure. Kana so ka san halinsa sai ka tambaya, wanda ka tambaya sai ya ƙi faɗa. Ba sai ka tambayi wani ba? Ko mutanen sun ƙare? Oh, da aka tambaye ka sai ka ƙi faɗa. To me kake nufi da ƙin faɗa? A je a cuci mutum? Za ka masa mugunta kenan? An ce idan ka ƙi faɗa ka yi laifi, kuma kar ka je faɗa ka yi masa ƙazafi. Tsakaninka da Allah za ka faɗa. Ka gane? Na'am. Wa alaikumus salam. Amin.
Karatun da kai ina gaskiya da yi game da masu roƙo ɗin nan. Yanzu akwai roƙo kuma wani sabon salo wani sun canja ba kamar da ba.
Yawwa.
Idan aka zo suka zo masallaci aka yi sallah, ana cewa salamu alaikum, sai ga sun miƙe.
Mm.
Jama'a, ni ne da buƙatar kaza a
Sosai sosai.
Sai a sake tafiya can ma sai a je sake sallah abin kuma sai a sake tashi kuma sake neman taimako.
Gaskiya ne.
Har ya kai yanzu mata ma suna zuwa masallatai bakin hanya da daddare sai a ce wai ba mijina ya rasu, a'a ba ni da wa ba da ƙani, a taimaka min babu abinci.
Sosai, wannan duk muna gani. To, wato gaba kura, wani lokaci za ka samu na gaskiyar a ciki.
Irin wannan.
To amma idan mutane suka lalace sai a ƙirƙiro musu hukunci daidai da su. Tuhdathu lin-nasi aqdiyatun biqadri ma ahdathuhu min al-fujur. Umar ibn Abdul Aziz zaka yi faɗa. Idan mutane sun lalace sai a yi musu hukunci daidai da su. Yanzu idan mutum kuka ga wannan ɗin ƙaryar ta yi yawa, yanda ake da a masallaci na ɗaya, in mutum ya ce ina kan hanya na rasa yadda zan yi in je gari kaza, sai a ce to shikenan, sai a nemi taimako a ce to gawa ne ku je a saka a mota. A da yawa yayi. A tun da dai za ka tafi gari kaza, ina mu je a saka a mota. Eh, to wallahi an shayi sai an tafi sai ya gudu. Makaryaci kawai. Eh? Ka gani, saboda haka mutane suka lalace dole ba za a bar su kawai su ta cutar mutane ba, sai a kirkiro musu abu daidai da su.
Kamar ita wannan matan
An ce wa amma sa'ila fala tanhar, ba a yi wa mai roƙo tsawa, amma irin wancan na larura, ba wai kowanne ba. Yawwa.
An ganta a can, an ganta a wancan masallaci.
Shi ne to
Daidai ne sai a
an ganta a can ta faɗi abu daban-daban, kaga wannan ƙarya take yi, shi kenan sai hana ta. Gara a taimaki wanda zai taimaki iyalansa na gaskiya. Akwai wanda kai ne dama mai tambayan nan, na ce sai daga baya ko? Me na kan?
Mutum ya zo masallaci.
Ina littafinka? Yauwa, ni ba na ganinka. Allahu akbar. To ya yi kyau. Corona ta dawo da kai kenan. Allah ne ya dawo da kai.
Ya noma
Allah don haka je. Allah ya yi albarka. Kyau. Na'am, ci gaba.
Mutum ya zo masallaci ya yi nasiha, bayan ya kammala sai ce yana sayar da magani a wajen in akwai mai buƙata ya je. Shin hakan ya halasta?
Yana sai da magani?
Eh.
A shi ya zo masallaci ya nasiha.
Aha.
Ya yi wa mutane nasiha, nasiha ta karɓu. Sai kuma ya ce musu yana sai da magani kuma a waje. Wanda yake so ya je wajen ya siya.
A'a. Tabbas nasiha za ta samu naƙasu. Don da ka buɗe baki wata ran ya kaji talla zai yi. Saboda haka ko ba tallan zai yi ba, da ya buɗe baki sai a ɗauka cewa talla zai yi, abin da zai faɗa ɗin ba za a sa shi a zuciya sosai ba. A gani? Ina ma a ce littafi yake sayarwa, tunda dai har ya zo ya maganin ilimi, ya ce littattafai ga sunan da nake maganan nan akwai su a wuri na kaza kaza kaza, watakila ya fi wancan sauƙi. Na'am. Na'am. Game da sallah. Na'am.
Idan aka yi tahiya sai aka samu rafkanuwa, misali za a yi ba'adi. A bayan sai mutum ya sake tahiya ne ko kuma zai yi?
Tahiya sai an sake tahiya in aka gama ba'adiyar, sai an sake tahiya. Wa yatashahhadu lahu wa yusallimu minhuma, ya musu tahiya ya musu sallama, wannan rakoyi wannan sujudu biyu din. Yin sallah A cikin mota malamai sun tattauna. Na farko tukunna, lokacin da zai shiga motar lokacin sallar bai yi ba. Yawwa. Na biyu, ba yadda zai yi a tsaya, duk abin da ya kamata a yi don a tsaya a yi sallah ba a yi ba, ko dai ba za a samu ba, ko kuma akwai tsoro in an fito ɗin ko an tsaya ɗin, misali, duk zai iya faruwa. To malamai sun ce ana yin sallah a kan ƙasa ko abin da yake kan ƙasa. Wasu suka ce har abin da baya kan ƙasa, kamar jirgin sama. Idan an samu sharuɗa da suka cika, ba dama a tsaya, kai kuma lokacin sallar zai wuce, wasu sun ce a iya yin sallah a mota ko a jirgin sama. To yaya maganan kaucewa alƙibla in ya samu dama ya ko za ka iya cewa ma yaya ruku'u, yaya sujada, yaya tsayuwa, yaya kaza, duk za ka iya faɗa ko? Duk wannan ya faɗi a kansa, zai yi yadda yake iyawa, ko a zaune ko a tsaye, yadda yake iyawa. Kuma idan an kaucewa alƙibla, yana da yadda zai yi ya koma alƙibla, to ya koma. Wannan yana cikin littafan fikihun musulunci kamar Muktasar sallah a jirgin ruwa. Shi da yake dama shine da ɗaɗɗen abu, ana sallah a jirgin ruwa, kuma idan ya juya daga alƙibla to za ka iya komawa alƙibla. Na shiga jirgin ruwa Garnaɗa, sunansa Garnaɗa. Jirgin ruwan nan da masallaci a ciki, da gurin cin abinci, da kasuwa, da komai da komai. Kuma abin da muke karanta a fikihu da ba mu taba gani ba sai wannan lokacin shine cewa akwai wannan mai abin nuna alƙiblan nan, mai sunansa? Eh, yawa, yana juya, ya yi maka saitin alƙibla. Jirgin in ya juya sai ka ga shi ma ya juya, to sai ka bi shi, sai ka bi shi inda ya juya ɗin nan ne alƙiblar. Masallaci da ya kusan kaiwa nan, kai ya kai nan, wallahi ya kai faɗin nan. Saboda haka yana nan a Muktasar, amma da yake mu ba mu taɓa gani ba sai wannan lokaci, sai ka ɗauka to ta ya za a yi haka? To yana nan kuma ana yi tabbas. Yawanci jiragen ruwa in na musulmi ne ba za ka raba shi da masallaci ba lallai. Alwala ga gun alwala, ga gun wanka ma, ga komai da komai.
Ya wai kamar misali na mota ko na jirgin sama.
Yawwa, to yawwa, to shin alwala fa in baka da alwala? Ai rashin tsarki bai hana sallah. In mutum ya bar sallah ta wuce saboda rashin tsarki ko saboda rashin alwala, ya yi laifi. Kaga tafi bi hada qadar insha Allah ta'ala, sai darasi na gaba. Allah taimake mu. Assalamu alaikum. To Allah.